Maras dalili na ƙasar Nijar ya ƙara samun bakin magana a daidai lokacin da aka kai hari cikin ƙasar Mali, wanda ya fito ya bayyana yadda ƙasar Mali ɗin ta rikirkice, haka zalika ya bayyana ƙarya da gaskiya. Wanda a daidai wannan lokacin kuma sai gashi an kai harin cikin ƙasar Nijar, kuma dama ya ayyana a cikin maganganun da ya yi a rannan, inda ya ce uwa ƙashi wacce kuke ji da ita, jigo wacce take ita ce a nan ne shugaban EAS yake, wato dai shugaban ƙasa Assimi Goita a matsayinsa na shugaban AES, ƙungiyar da kuke ji da ita wajen ganin cewa kun kare kawunan ku daga sharrin 'yan ta'adda, an kai hari wanda har sansanin sojan ƙasar kuma babu yadda aka iya. Kuma yanzu haka muna ganin cewa ita ma ƙasar Nijar ɗin ba za ta sha ba da sauran ƙasashe. Wannan nazari da ya yi yasa ake ganin cewa akwai hannunsa akan ta'addancin wanda yau ɗin nan aka kai hari ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika dai Maras Dalili ya bayyana wani babban sakamako a dangane da irin ta'addancin da ake a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya tabbatar da cewa a yanzu haka babu sha tsakanin 'yan ta'adda da kuma su kansu jami'an sojojin ƙasar Nijar ɗin da kuma sojojin ƙasar Mali da Burkina Faso, wanda ya ce 'yan ta'adda ba za su taɓa barin su su sha ba, duba da yanayin yadda suka ja da uwaye ƙasashe. Wanda shi da kansa dai muke ganin cewa ya fito yana tona wa kansa asiri ta yanayin yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin suka daɗe suna nazari, irin 'yan gwagwarmaya su Malam Hassan, kan cewar ai akwai sa hannun waɗansu ƙasashe a cikin wannan ta'addanci, wanda kuma Mai Dalili shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ba wa 'yan ta'adda masaniya a dangane da ƙasar Nijar, ta yadda baya son ci gaban ƙasar Nijar ko ɗaya, duba da irin yadda yake da mukami a tsohuwar gwamnatin mulkin Muhammad Bazoum, wanda abincinsa ya kubuce masa, shi yasa yake ta wannan haukar da zambarma, duba da kuma yanayin yadda zaman ƙasar Nijar ya gagare shi ya fi ƙarfinsa, yasa ya ga ya rasa yadda zai yi, wannan yasa yake wannan abubuwa da yake aikatawa. Sai dai hakan fa ba zai taɓa haifan mai ɗa mai ido ba, duba da wanda duk bai bi hanyar gaskiya ba ya ɗau hanyar ƙarya ya riƙe, to a kwana a tashi fa yana nan cikin ha'ula'i, wanda yake ganin sojawan ƙasar Nijar ɗin maƙaryata ne kuma munafukai. Sai dai fa 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ganin shine asalin munafuki da kuma suke ƙalubalanta sa a duk lokacin da irin wannan ta taso. Lalle ya yi bayanai ƙwarai da gaske, kuma ya samu martani daga bakin Malam Hassan zafafa haɗe da zagi da tozarci da cin mutuncinsa akan abubuwa waɗanda yake saba aikatarwa a cikin ƙasar ta Nijar. To duka duka dai wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullum, shine rahoton akan Mai Dalili da ya fito yake zazzage zazzage da kuma bayyana irin yanayin yadda gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta gaza. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.